Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos.
Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco.
Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Da shayi, zuba mun Good Cafe ɗin nan.
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, dan Allah.
Ba cutar da ke ba, har badalta ki sai mun yi. Dan gyangyam.
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, dan Allah. Dan Allah ku taimaka, ku yi haƙuri, dan Allah kar ku cutar da ni.
Sanda.
Wannan wani irin gajanci ne?
Ido na fa ta kalla ta zaga wannan yarinyar.
Zagi kuma har ya kai girman abin da za a ci zarafin mace, ko baka san cewa cin zarafin mace tamkar cin zarafin al'umma ba ne?
Mu ba wani abu mu zuba. Sanda, dakata da Allah. Wani abu da ya ban mamaki. Yanzu ba muka wuce ka a rumfan mai shayi. Ya akai ka zo nan a ƙanƙanin lokaci? Dan gyangen Good Cafe. A wallahi sai an ba mu wariyan mu ma mun yi.
Ni ma dai ya kamata a bani na sha.
Good Cafe, ɗanɗano mai gamsarwa game da wartsakarwa. Good Cafe, a daɗe ana yi sai gaskiya.
Alhaji Gafara.
Yawa. Ke, zo da Allah. Ya inna lillahi. Wallahi ina kallon wani shiri ne, kin ga data ta ƙare. Zo ki siyo min data da Allah nan ko kusa. Sauri.
Me zai hana in buɗe maka hotspot?
A'a, kan in zo in cinye miki data saboda shirin yana da tsawo. Zo ki siyo min ta.
Kar ka damu, ina amfani da Bilal Sada Soft, data mafi sauƙi.
Bilal Sada Soft? Ai ko ina da labarin an ce suna da data mafi sauƙi.
Kamfanin Bilal Sada Soft ya sha bamban da kowane kamfani na sai da data.
To amma me yasa kamfanin Bilal Sada Soft ta zarce dukkan sauran kamfanonuwan sai da data?
Idan muka ɗauki abin da ake ce ma stability, kamfanin Bilal Sada Soft kamfani ne da yake sai da services ɗin shi ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba. Ko da yaushe in ka zo sayan data ko wani abu ko wani service da muke saidawa a kamfanin mu, za ka samu wannan service ɗin kuma cikin aminci kuma immediately lokacin da ka buƙaci wannan service ɗin. Wani lokacin za ka sa kuɗi a wani kamfanin, amma kuma sai ka buƙaci a da maka da wannan kuɗin, amma sai ka ga abin yana ta baka wahala. Amma a kamfanin Bilal Sada Soft idan ka sa kuɗi kuma za ka iya cire kuɗinka bayan ka sa in ka buƙaci kai wani hidimar na rayuwa da shi.
Kamfanin Bilal Sada Soft data kaɗai take saidawa?
A manhajar Bilal Sada Soft za ku iya siyan katin waya, airtime to cash.
Data card, Za ka iya recharging na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu.
Ma'aikatanmu na aiki awa 24 a kowace rana domin farin cikin abokan cinikayyarmu.
Bugu da ƙari, A kamfanin Bilal Sada Soft muna buɗe website na sayar da data da sauran duk wani irin website da kuma application.
Sama da mutane 500,000 suna amfani da datar Bilal Sada Soft. Ko menene sirrin?
Muna da kwastoma sama da 500,000, tabbas ba ƙarya kai ba. Sannan ko da yaushe wasu ma na zuwa. A kula, a ɗau namba waya na kwastoman Bilal Sada Soft kawai a cikin application ɗin Bilal Sada Soft. Haka kuma link na website ɗin Bilal Sada Soft ya kasance www.bilalsadasoft.com. Idan kuka ga wani sauyi ko wani ƙari a bisa haka, ba application ne na Bilal Sada Soft ba.
Ku yi downloading manhajar Bilal Sada Soft a Google Play Store ko App Store. Za ku ga muna da tarin mabiya, ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rimi, jihar Katsina.
Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 2218, Ƙofar Waika, bayan Police Station, Dala Division.
Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar.
Bilal Sada Soft!
Ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida. Faɗi gaskiya duk ɗacinta, komai wuya ka faɗe ta, ƙarya ko ba ranar ta, dukkan adanta ka bar ta. Alƙalamin ka ɗauka ka rubuta, gaskiya ka faɗe ta kawai. Ita gaskiya ko a ina kake faɗe ta, ka samu kima ko bayan ranka a furta. Wane ne, menene, yaushe ne, a ina ne, wane ne ɗan jarida? Ɗan jarida, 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 ɗan jarida. Ɗan jarida, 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 ɗan jarida. Ɗan jarida, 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 a'a, ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida, a'a, ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Lalle dole ne mu tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Ta ya za a yi ma wani ƙaramin ɗan sanda ya shigo mana gidan gona ya zo ya mana kame?
Ka gafarce ni ranka ya daɗe. Sagdin ne ya fara kawo min mummunan hari. Ko wannan ciwukan da kake gani a jikina duk shi ya ji min su.
Waye Sadiq?
Ɗan jarida.
Ɗan jarida?
Kwarai kuwa ranka ya daɗe. Shi ya zo ya mana kaca-kaca. Dan ina tunanin ma ya kashe Fero da Hogan ma kafin zuwa 'yan sanda. So da suka zo sai suka tattara da gawawwakin har su babba ma duk sun tafi da su.
Ina ganin akwai buƙatar ka tafi gida ka huta, ni kuma zan ci gaba da binciken. Amma da mamaki a ce wai wannan ɗan jarida shi zai zo mana wannan mummunan lahanin da aika-aika haka. Duk da dai cewar ba za mu rufe ƙofar zargi ba, amma abin da mamaki, da mamaki matuƙa. Kaga, ka gaya min abin da ya faru tun farko har zuwa ƙarshe tiryan tiryan. Ina sauraron ka.
Lokacin da suka zo.
Lokacin kisan Fauziya, sunanka ya fito. Haka zalika, lokacin Jadda, sunanka ya sake fitowa. Ka rufa kanka asiri, ka gaya min duk abin da ka sani game da wannan kisan guda biyu.
Ba fa ƙaramin yaro ba ne ni, ballantana kai tunanin cewa za ka min barazana domin samun abin da kake so. Na san ka min waɗannan tambayoyin ne saboda ba ka da hujjoji a kaina. Domin da kana da hujjoji ba nan za ka yi ni ba. State CID za ka yi.
Kar ka manta, an san da wuyan biri ake ɗaure shi a wuyu. Kai yanzu kana tunanin cewa ba mu da kes a kanka. Ka manta mun zo mun same ka da gawarwaki.
Waɗannan abokanan aikina ne waɗanda aka kawo mana hari aka kashe su. Kuma na tabbatar da cewa idanuwanka sun gane maka haka a lokacin da ka kai mana farmaki cikin rashin iya aiki.
Waye kawo muku hari?
Ka san ko na gaya maka ba za ka yadda ba. Sadiq ɗan jarida ne ya kawo mana hari, bisa zargin cewa mun kashe ɗansa.
Akan me to zai kawo muku hari?
Baka ji abin da na ce maka ba ne, bisa zargin cewa mun kashe ɗansa.
Kuma kuka kashe ɗansa?
Na san da cewa ƙwarewarka ta kai kasancewa bai kamata ka dinga furta waɗannan zage-zage kai tsaye ba.
Kai fa ka kashe Fauziya, sannan kuma Madugu ne ya ƙona Jadda ko? To na son tabbatar maka da cewa da zilliyarka wallahi sai na kai ka ƙarshen bango kuma sai na gano gaskiya. Ka ji ko? Yanzu ya rage gare ka. Ka buɗe baki ka faɗi gaskiya ka samu sassauci. Amma kuma idan ka shirya ka tafi gidan yari saboda Madugu ko kuma da yiwuwar ma ɗaurin rai da rai, shikenan.
Rayuwa bayan da ba ta iya kasancewa, sannan sanin masoyi sai Allah. Akwai abubuwa da suke faruwa wanda sai ka yi da gaske za ka iya fahimtar yadda suke. Ba don komai ba, kana iya rayuwa da mutum za ka ga uwa shi ne masoyinka, in ka matsa kaɗan ka ba da baya kuma sai ka ga ba haka ba. So abubuwan da suke faruwa, ina so ka kyautata zato a kan Nadiya. Ba don komai ba, duka abubuwan da Nadiya ta yi tana da dalilan yinsu. Wannan dalilin ya sa kuka kasa fahimtar juna, ta umarce ni da in taso in yi ma wannan bayanin.
Kaga, ka tafi kai tsaye ka gaya min abin da ke tafe da kai, amma kada ka kuskura ka ce ka zo neman yafiya ne akan abin da Nadiya ta yi.
Nadiya ba ta ma yi laifi ba, balantana har a ce za a yafe mata. Wanda kuma kai kanka idan ka ji, ko da kana tunanin ma ta yi ma laifi, sai dai kai ka nemi gafararta.
Wani irin soki burutsu ne wannan? Ban san magana banza. Ka gaya min abin da ke tafe da kai.
Nadiya, abin da baka sani ba shine, ko lokacin da aka zo za a tafi da ku, Nadiya abin da ya sa ta canja magana, bayan da za a ku taho ku biyu a ce kuna tsare.
Waye zai iya taimakon wani? Kar ka manta kana da mahaifiya. Mahaifiyar nan taka ba ta da lafiya. Shin ka yi tunanin tun da ka shigo gidan nan akwai wanda ya taɓa kiranka akan maganar mahaifiyarka?
Me kai azzalima irin Nadiya wurin mahaifiyata? Ka gaya mata a kulɗinta kada ta kuskura ta ƙara zuwa wurin mahaifiyata.
Abin da baka sani ba shine tun lokacin da ka sako ƙafarka cikin gidan nan, Nadiya ita ce take dukkanin wata ɗawainiya da mahaifiyarka. Saboda haka wannan karan tsanan da ka ɗora wa Nadiya ya kamata ka sauke shi. Duk wani furosesin na ya za kai ka samu kanka, kullum Nadiya akan wannan abin take. Ba dare ba rana tana ɗawainiya da ahalinka. Saboda haka Nadiya ba ta cancanci wannan hukuncin da ka yanke mata ba. Wannan ya sa na ce gwara in zo ni da kaina in sanar da kai wannan ɓoyayyen sirrin da baka sani ba.
Ya jikin umman nawa?
Jikinta da sauƙi.
Tana shan magani ko?
Tana shan magani. Yi haƙuri mai gida. Ita dama rayuwa ai haka take kasancewa.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida.
Salamu alaikum. Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni barin gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai siya magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa.
Ni ma na taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓan Shifa'un Islamic Medicine.
Don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu.
Shit. Amma Baba, wace data ce wannan na ganta mai ƙarfi haka ko rawa network baya yi?
Ba waya kake gani.
Data App wani sabon manhaja ne da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a kowane lokaci kuma a duk inda suke. Bayan siyan data da za ka iya yi ko kuma ka tura wa wasu, za ka iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa da manhajar Data App. Sannan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na cable ɗinka. Za ka kuma iya tallata hajarka a kan wannan manhajar Data App.
A Data App za ku iya cire kuɗin da ke kan wallet ɗinku zuwa asusun bankin ku nan take, musamman idan an yi kuskure an tura fiye da yadda ake buƙata.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store ku yi downloading ɗin Data App domin more wannan garaɓasar. Data App shine zaɓinmu.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Lafiya mama? Na za ku ce?
Me idan ka ya gane maka? Tafiya za mu yi, gaskiya ba za mu iya zama a gidan nan ba. Irin wannan masifa ta yi yawa.
To ai mama, ai komai ya riga ya wuce. Kin ga yanzu an riga an ba da beli na, babu sauran wani abu kuma.
Kamar yaya za ka ce komai ya wuce? Yau mutum uku suka shigo gidan nan fa. Suka rinƙa yi mana barazana kala-kala. Iya, gara ka ƙyale mu mu tafi.
Yaya, me ma'anar Mr. A?
Kun ga, ku yi haƙuri da abin da na jawo muku da Allah. Kuma bari ku jin gaya muku. Babu kuɗin wanda na ci, ba mai bi na bashi. Babu abin da ya jawo min wannan matsalar. Illa faɗin gaskiya da nake akan mutanen da ake zalunta. Kama daga yara, zawarawa, talakawa, yanda ake tauye musu haƙƙinsu, ake cin mutuncinsu, babu wanda ya san darajarsu. Wannan gaskiya ce da nake faɗa ta shafin yaɗa zumunta, shi sa kawai kowa ya tsane ni.
To idan da gaske ne, idan haka kake yi din, ya mutanen da kake kare su din, me yasa ba su zo sun kare ka ba? Iya, ina lillahi wa inna ilaihi.
Yaya lafiya? Hello, Beja. Ki maza maza ki gaya mama ku tattara kayan ku ba gidan nan yanzu nan. Kin ga Bahijja, daina kuka, ki je ku yi abin da na gaya muku. Kawai ku bar gidan yanzu nan.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, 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 a aiki ka tsage gaskiya.
Farida, lafiyarki kuwa? Kina sane da cewa lokacin saka talla yayi har yana ƙoƙarin wucewa amma baki sa ba?
Kai haƙuri sa, wallahi shaf na manta ne.
Farida, na ga yau baki a cikin hayyacinki. Don haka ina so ki shirya ki tafi gida. In ya so Mudassir sai ya zo ya karɓe ki aikin.
A'a.
Kuma akwai baƙo ma yana jiran ki a waje.
Wa kika fito nema? Ko kina jiran shukar dusar da kike jiran yaɓanyarta ta fito, ita kika fito leƙe?
Wai me yasa baka da zuciya ne? Me yasa ba za ka fita daga cikin rayuwata ba? Ka ƙyale ni in sha iska mana.
Wato gangariyar soyayyar da zuciyata take miki ita ce take ta wahalar da zuciyata na cewa ba zan iya haƙura ban yi tozali da idonki ba.
Na gaya maka ba na son ka, ina da wanda nake so.
Kina da masoyi. Kar ki ƙara furta wannan maganar. Abin da dai zaki ce shine kina da wanda zuciyarki take so, amma ba dai masoyi ba. Dan shi masoyi baya iya barin wanda yake ƙauna a kowane hali ya faɗa ko kuma ya shiga.
Me kake nufi da wannan maganar? Me kai wa Saminu? Me kai masa?
Reduce the volume. Lower the volume.
Bai kamace ki kina ɗaga murya haka ba, Faridata.
Na rantse da Allah, idan ka kuskura wani abu ya sami Saminu, sai kai da na sanin da har ka mutu ba za ka taɓa manta da shi ba.
And calm down. Ki kwantar da hankalinki, Faridata. Ban yi wa Saminu komai ba. Amma ki sani, ana gwada nagartar ɗa namiji da abubuwa guda biyu, ta hanyar kuɗi da kuma mata. Ba duk namiji ne yake tsallake waɗannan turakun guda biyu ba, ya tsallake turakar kuɗi ko kuma mace ba. Duk wanda ya tsallake, ki kirawo shi nagartaccen namiji. Farida, shin kina da tabbacin Saminin da kika kwallafa kika saka a ranki zai iya tsallake wannan turakun guda biyu?
Kina jina? Ni abin da nake so da ke, bana so rayuwa ta zo ta sauya ki samu kanki a cikin fararen mutane. Dama ga ki ga yadda kike. Ki je ki shiga cikin fararen, in kika kurɗa nan, in aka kurɗo miki ta can, sai ki rasa yadda zaki ki tara kanki saboda kina buƙatar turanci. You know? Saboda haka ya kamata a ce an koya miki turanci ta yadda za ki ji shi, ki iya shi, saboda muryar America fa ba wasa ba ce, ita jan mutum take har zuwa America ko a ƙarni. Dan lokaci na yi fa Jajibu zai mana kiranye, kuma dole sai mun je. Kin san kiranyen Turawa. To abin da nake so ki sani, me ake nufi da "I am coming"?
I am coming.
Allahu akbar. Wannan ya nuna mini cewa za ki iya zama babbar baturiya nan ba da daɗewa ba, kasancewarki matar baturi insha Allah. This is a hen.
This is a hen.
Wannan kaza ce.
Wannan kaza ce.
Kuma and a goat.
I am a goat.
Kan bala'i. Kina nufin ke akuya ce. Ki daina. Ya kamata ki tsaya ki koyi turancin nan, in ba ki iya ba fa. Ko kin je za su da ke tun daga airport, ko shiga ba za ki ba. Ni kuma ba za ni wani guri ba ke ba, kar ki min asarar tafiya. Mu je a ce ki dawo, ni ma in ce zan dawo. Dole bayan na koya miki za mu samu inda za su koya miki. Yanzu ina wai?
Gata.
Ina abinci da layin?
Babu, ban fito da shi ba.
Babu? To ba zan cire, zan da miki da shi.
Aba babawa, kakka min haka mana.
Ya haka? Ya za a yi ai soyayya without sharing? Ai dole sai an yi sharing. Wannan wani abu ne wanda yake naki ne kuma nawa ne. Dole akwai aro akwai ɗani. Kin gane?
Haka ne, to shi kenan.
Shine zan kawo miki layin. Ba dai wanda ya zan kira ki ko?
Eh.
Wato dama ranka daɗe, akwai ɗan tambayoyi ne da nake so in yi a game da binciken da nake gudanarwa.
Okay, go ahead.
Ran 13 ga watan August shekara ta 2022, Detective Sani Ringim ya yi filin wasu hujjoji a cikin file ɗin da nake aiki a kai. Amma kuma yanzu da na zo ke binciken file ɗin, sai na ga ban ga wa'annan hujjojin ba, kuma file ɗin nan ya biyo ta hannunka daga ofis ɗinka ya fito. Shine na so in ji ko menene ya faru.
Unfortunately, I don't have what you are looking for. Yadda aka bani wannan fayil ɗin haka na ɗauka na baka. Amma idan kana neman wani ƙarin bayani, za ka iya tafiya gidan kurkuku ka je ka samu Detective Sani domin ya ƙara maka haske.
Okay, well, akwai kuma magana ta biyu. Magana ta biyu nan kuma shine ran 23 ga watan August ɗin dai shekara ta 2022, wato shi Kaskas ka sallame shi, kuma kamar ba a kai shi kotu ba kafin a sallame shi.
Shin ko mene dalilin da ya sa ka sallame shi ba tare da ka kai shi kotu ba, duba da cewa ana tuhumarsa akan ya cakawa Madugu wuƙa?
Kamal Hassan, wannan ya nuna kamar kana tuhumata ne. Baya shi da alaƙa da kamar kana neman ƙarin haske.
Oh, I'm sorry sir, don't feel offended. Ba wai ina neman tuhume ka ba ne. Wato a ƙoƙarin yin binciken nawa ne don in samu hujjoji da kuma abin da zan dogara shi, sai sa ka ji nake wannan tambayoyin.
A shawarce, ina ga ya kamata ka tafi ka nemo hujjojinka da kanka, ba wai ka tsaya kana ta dawurwura akan abin da baka da masaniya a kansa ba.
Okay, ranka daɗe, akwai dai wani abu kuma na ƙarshe wanda zan so a ce na sani? Kuma abin
Kamal Hassan, we will leave, please.
Okay, sir.
Hello, reception. Da Allah Hamisu yana kusa? Yiwa da Allah ba shi wayar. Hamisu, da Allah ka ga saukan babana? Wai ka tabbata shi ka gani kuwa?
Na tabbata shi na gani ya sako da wata jaka ya fita, wata mota ta ɗauke shi.
Baban ya tafi?
Kwarai kuwa, dan da mai Allah ya kiyaye ma har kyautar 5,000 ya ɗauka ya bani. Kin gan su ma? Ai mutumin kirki ne.
Ɗan jarida, ɗan jarida.
Sharfadi, na gaya ma lokaci yayi da za mu tashi sai mu kare kanmu daga gurin wayannan azzaluman. Kana taimun gaddama, tabbas sai an yi haka.
Na gaya maka, duk wa'innan abubuwan da muke aikatawa ba akan daidai muke aikata su. Kuma me kake tunanin ɗaukar fansa akan waɗanda ka san ga yanda suke? Bai yi ba.
A wannan rayuwar da ta koma ƙazamar rayuwa, babu cancanta ko rashin cancanta akan ɗaukar fansa akan duk wani azzalumi.
Me kai aikata, Sadiq?
Halin yanzu na ci wajen mutum biyar, kuma duk wanda ya biyo ta hanyata ba zai gifta ba sai na ci shi. Yaran Madugu na ci mutum biyar, kuma daga yau daga yanzu na zama dodon duk wani azzalumi. Masu yiwa mata fyaɗe, kashe ƙananan yara, duk wanda ya biyo ta hanyata sai na kashe shi.
Kisa kai, Sadiq?
Na kashe, na ci mutum biyar. Saura Madugu babba, Zubi Acid da sauran karnukansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba Sadiq.
Baka san cewa mutanen nan karnuka ba ne ba, ba su san darajar ɗan adam ba. Tabbas lokaci yayi da mu za mu kawo ƙarshen su, ko don mu taimaki addini da al'umma. Akwai yanayi da yake zama dole sai ka zama wani kalar sannan kake iya kawo gyara. Addini ma bai tsayi ba sai da aka kawar da wasu. In ba za ka karɓa ba shi kenan.
Ita gaskiya ko a ina kake faɗe ta, ka samu kima ko
Na samo kwamfuta, mu je kai abin da ka ce za ka yi.
Yaushe ne, a ina ne, wane ne ɗan jarida, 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 ɗan jarida.
Hello yaya.
Ƙanwata, ya aka yi? Ba dai har ya miki halin nasa ba?
Ya yi min halin kuma waye?
A ke kin san wanda nake nufi. Shi baba bana.
Wallahi ni dai yaya. Ina tashi daga bacci yanzu ban gan shi ba wallahi. Na je reception an ce min ya hau mota ya tafi.
Aha. Ba dai kin bashi kuɗi ba?
Ai shine halin nasan da yake miki ai. Dama kin ba shi kuɗi, to me zai sa yayi? Kawai sai dai ya tafi ai. Ai dama kuɗin ne ya kawo shi ai.
Kai? Yaya? Ya aka yi kasan na bashi kuɗi?
Kanwata kenan, ma dubu ba ka ce miki. To mu da muke ganin jinjiri ma a cikin uwarsa, ballatana wannan. To da shigowanki gida da ɗaukan kuɗin da fita da su duka ba abin da ban sani ba.
Dan Allah yaya kai haƙuri.
Kada ki damu, baki da laifi kanwata. Yaushe za ki dawo? Ki maza, ya kamata ki dawo gida, akwai magana da nake so mu yi da ke ko?
Dan Allah yaya kai haƙuri, wallahi tausayi baba ya bani shi yasa na ɗauki kuɗin nan na bashi.
Ke? Wa sai. Ba na son tsohon ne ya ci kokumbo a cikin ku.
Yanzun nan kuwa.
‘Yan mata ran gari. Wallahi duk cikin matan nan da ke nan gidan, wallahi kin fi kwanta min a rai saboda kyanki.
Allah.
Allah.
Izo ka burge ni.
Yawwa.
Ta kallon.
Saboda haka tsakani da Allah, nawa ne farashin ki kyakkyawa?
Nawa za ka biya kyakkyawa?
A'a. 100,000 zan baki. 100,000 zan baki.
Kafin ka fara biyan ta 100,000, ya kamata mu karɓa abin da ka sato.
Ni dai ka bani jakata, ni ba mai son tashin hankali ba ne.
Silent. Rayuwar kake so ko kuma jakar kake so? Ka fi son ranka da jakar ko kuma rayuwar kake so? Ga mun. Kafin riga uku, ka bar nan gurin.
Dan Allah.
Ɗaya. Biyu. To yaya? Kawai mu wuce.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, Ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganinta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunanta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Sanda zuwa, ina wuni?
Lafiya lau, Pat. Pat, me kake yi a gida? Yau ba lectures ne?
A'a, ai Pat har yanzu bai fara zuwa university ba. Kin san ɗan naki Pat ba cewa shi so yake karatu a ƙasar waje. Baban nasa kuma ya ƙi.
Ya za ki ce naƙi? Har yanzu fa ba mu samu ingantaccen kamfanin da zai fitar da shi ƙasashen waje ba. Kuma kin san ina labarin yadda mutane suke faɗawa matsaloli na wa'anda suke fitar da su waje. Saboda haka ya za a ka tura ɗanka a inda ka san baka da kwanciyar hankali?
Duk wata matsala da za ka yi tunani, Alhaji, an magance ta a kamfani ɗaya. Bright Bridge Consultant Limited sun share hanya madaidaiciya ta tafiya karatu ƙasashen waje. Ta nan muka samu muka tura muma Abba da Amira. Suna can suna karatunsu lafiya a ƙasar Toki.
Alhamdulillah, anti, ta tsarin nan sai ke to.
Kamfanin Bright Bridge Consultants Limited nan ne wuri na farko kuma na ƙarshe da mai son fita waje karatu zai je su baje muku ƙasashen duniya, ku zaɓi wanda za ku iya karatu a ciki. Suna kai yara kamar ƙasar Turkiya, China, India, Egypt, Georgia da dai sauransu. Kuma su taimaka ma wajen haɗa duk wasu takardu da kake da buƙata wajen neman biza. Daga nan kuma su shige muku gaba cikin dukkanin al'amura tun daga tashi daga nan sauka a can, samar da gurin zama da kuma sauran tarairaya. Bright Bridge Consultants Limited na da wakilai a kowace ƙasa. Idan an kai ku aikin su kawai su taimaka muku wajen yin komai a cikin sauƙi. Sauran bayanai sai kun zo ofis ɗinmu da ke Palm Center, lamba 4 a Sada Plaza, Maiduguri Road a Kanon Dabo. Bright Bridge Consultants Limited, ƙasashe 10, fa'idoji 1000.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a, ɗan jarida.
Kaga sun lalata komai na website ɗina.
To na tracking ɗin da kace za ka yi, shi za ka gwada. Idan muka yi dace sai a gano inda wizard ɗin yake.
Abin da nake ƙoƙarin yi kenan, ina so in yi amfani da IP address ɗin da suka yi ruwan kusi domin gano wane ne shi.
To ai, ta inda aka hau ta nan ake sauka. Yawwa.
Wannan aikin ya fi ƙarfi na. Dole sai na nemi ghost.
To me ake jira? Don ne ce babar samadanci. Mu ganta a coci.
Me yasa Mabo zai turo ka? Bacin ya fi kowa sanin cewar ba na taɓa yin magana da bafadi sai dai sarki. Kai.
Kada ka daina bafadan da ya yi zamani da sarakuna da yawa, don na tabbata tilas za a sami shi da ilimi mai kyau a cikin har da warakar sarakunan yanzu.
Wace waraka ce da kai a tattare da ni? Idan ka sake kai tuntuɓan harshe, sai na mai da ƙasanka ta koma sama.
Kada ka sare da yawa, don ba wani abu zan wasafa ba face maɓoyar taure.
Kada kai gangancin yi min ƙarya.
Kai ka fi kowa sanin cewar Ando baya ƙarya, amma tabbas ina da masaniya da inda taure ya je buya tsawon wannan lokacin ka neme shi ka rasa. Gena, wannan bidiyon da kake gani jiya aka ɗauke shi. Tabbas na san inda taure yake.
Shekara ta 4 ina neman taure, na rasa inda zan same shi sama ko ƙasa. Ya kai ka same shi?
Wannan kuma wani sirri na ne na daban.
Tabbas wannan labarin ya min daɗi na samun taure. But whatever. Na san cewar akwai abin da kake nema a gurina, shi yasa ka kawo min wannan labarin. Wani abu kake nema a gurina?
Na zo ne mu yi haɗakar kasuwanci. Ina son haɗa ka da Sarki Mabu saboda ya janye gaban da yake yi da kai. Harka ce ta business aka kawo ta yanzu. Harka ce wadda babu wani zai shugabanci wani, wannan zai shugabanci wannan. Kowa ya tsaya inda yake. Mu za mu ci gaba da raba kaya ɓangaren gabas da kudu, kai kuma za ka ci gaba da raba kaya ɓangaren yamma da arewa. Ina fatan ka fahimci me nake nufi. Deal.
Seal.
Thank you.
Ana gaya ma za ka ji daɗin dabban nan. A ai yanzu za ka yi maganin ta. Allah ka kasuwa.
A'a, Me nama? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An dangane da maganan nan. Ka san shi ɗan jarida baya rasa abubuwan da za su yi amfani a tare da shi, kuma a cikin waya muke ajiyewa. Na san kana bi na 3,500, zan ba kuɗinka. Amma wannan waya da take wajenka, ka karɓe ta, ka karɓi wannan ka bani wannan, saboda ina da wani labari muhimmi da zan je in nemi kuɗi da shi in biya ka kuɗinka. Kai ni da ni, naka fa ba zai ba da kai ba.
To, kaga dai ga babbar.
Yanwa.
Ina zuwa, wannan ita ce karama, in ne haka to sai ka biya ni kuɗi na zan baka.
Kai ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Kai ka nan wallahi. Ya haka in kama abar, in kama abar, kar ka shiga maganan nan, kar ka shiga maganan nan. Ba da kai ake ba, ka ci naman ka da gurasa. Yawa. Ka in kawo ma abar saboda ka raina ni.
Wai har masana'anta ta ni, kalle ni fa, kalle.
Kamfani ne? Tukuba ce, kamfani. Tsaya kana ji, tsaya ka ji.
Ka san abin da nake so da kai?
Tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Ba zan bayar ba sai ka ban kuɗi na, in ba haka ba.
Ba komai.
Cin banza, har kan masana'anta ta zaka zo ka rena mu hankali ka ci mun bashi. Bayi da mutunci fa. To ba zan ba da wayar ba sai ya ban kuɗi na, 3,500 nake bin sa, ka gansu. To sai ya ban kuɗi na, kai dai zauna kwastoma, kan ranka ya ɓaci. Kada wannan ya firgita ka gobe kake zuwa ka kwashi wannan. Bari ma in ɗan ƙaro ma yaji kaɗan abin nan.
Masoyi, ina ka shiga in na kira ka a waya ba na samun ka? Ƙarshe ma da na kira wayan na ji wayanka a kashe.
A ni babu abin da yake faruwa. Lafiya ƙalau.
A'a masoyi, ka daina ɓoye min, domin fuskarka ta tabbatar min da cewa akwai damuwa. Masoyi, kar ka manta ni ce fa Faridanka. Ka manta mun yi wa junanmu alƙawari ba za mu taɓa ɓoye wa juna wani abu ba? Don Allah, ka gaya min abin da yake faruwa. To ko menene ka gaya min mana? Jalaluddin ne? Me ya maka?
Ni fa babu abin da ya min fa. Ni ƙarshe ma Jalaluddin ne taimakon rayuwa ta yi. Ina cikin baƙin duhu ya fito da ni haske. Farida, iyayena da kakannina duk gaba ɗaya talakawa ne, hatta ni kaina talaka ne. Kuma in na yi auren nan ma na zo na haifi yara, ni ma fa irina za su zama. Shi yasa na yanke shawara dole ni in fita da zakka, in karya rekod a cikin danginmu, in fita zakka in yi arziki. Ni fa gaskiya Farida ki yi haƙuri. Maganar gaskiya ni na siyar da soyayyarki, an bani kuɗin na dafe.
Ka siyan mai da soyayya ta ma kake gaya mun?
A soyayya na siyar mai mana. Na siyan masa ya bani lakadan ba ajalan ba ya bani na dafa kuɗin.
Amma ka zama wawa a soyayya kuma ka jahilci rayuwa. Sannan ka ci amanar ƙauna kuma ka zama ragon maza.
Farida, ni fa tsakanina da ke gaskiya babu wani abu. Abin da kika ji na gaya miki shine na siyar masa ya biya. Ni tsakanina da ke kawai shikenan gaskiya babu wani abu.
Wani bahagon tunani ne zai sa a ce kai tunanin cewa don kuɗi ake soyayya? Soyayya a cikin zuciya take, bin jini take, tana gudana tare da bugun zuciya.
Idan so ya kai so, ruhin ɗan adam ake so, ba sura ba. Barantana kuma kuɗi, ƙyalƙyala duniya. Masoyin gaske zai so ka akwai kuɗi ko da babu, ko da lafiya ko babu, ko da hankali kuma ko da babu hankali, ko da rai ko da mutum na cikin kabari. Ya kamata na yi kuka a kan abin da kamun, amma saboda ƙasƙantar da kanka da kai, baka cancanci in zuban maka da hawaye ba. Sai wata rana Saminu.
Sai me? Na ji sai wata rana sai me? Hakurin in shiga cikin masifa ai talauci bala'i ne. Ba zan yarda da irin wannan rayuwar ba.
Ya dai mama, lafiya kuwa?
Wallahi har yanzu dai bakina ba daɗi ko me na ci. Ciki na kuma ciwo yake yi. Kuma gudawan nan ba ta tsaya ba.
Ai to zama bai kama ki ba, ki tashi mu je asibiti.
Kan mu je asibiti ba. Likita ya ce zai zo gida ya duba ni ba?
Ok, to bara na kira shi.
To kira shi.
Sannu. Sannu.
Hello, Dr. Umar.
Yaya, an dace?
Wato wannan gayan da kuke gani ƙwararren haka ne matuƙa gaya sosai. Duk wata kafa da zai iya bari ta a gane shi ya toshe ta.
To ai shi yasa muka ce ka zo.
Gos, duk abin da za ka yi lalle kai. Yana da matuƙar muhimmanci mu gano wannan wizard ɗin saboda wannan abun rayuwar mutane da dama tana cikin hatsari. Ka taimaka kai iyayenka don Allah.
So yanzu mun samu wata kafa guda ɗaya, ko in ce mun zo wani level da ake kira do or die.
To.
Muna da matsaya guda ɗaya. Za mu iya yin abin da za mu kusa, za mu samu abin da muke so mu samu in mun samu nasara. Akasin haka idan ya gane cewa muna bibiyarsa, so dai delete komai from the server da ya yi uploading, zai zama dalilin cewa da babu wata kafa da za mu samu nan gaba da za mu iya samun shi.
Ka gwada in Allah yadda za mu yi nasara.
Zan kira wani aboki na Linus, Na san zai ba mu kwaba yadda za mu ko za mu shiga ba tare da ya ga wani abu ba. Hello, Linus. Yes, okay. I'm sorry. Hey, sorry. I don't mean to interrupt you. Please, da Allah, ina buƙatar wani taimako ne, like ina so ka bani shift ne da nake so zan yi penetrating wani IP address ne. And the guy ɗin da muke dealing da shi, he's in stage 1 level A. So he is very smart.
Ok, na gane, amma me yasa muna waya da kai zaka saka na a handsfree wanda kuke tare da su sai kowa ya ji muryata?
Sorry bro, sorry. Mutanen da nake yi wa aikin ne abokanai ne kuma na san babu wata matsala shi yasa. Okay, thank you. I will send right away. Thank you. So ba mu da wata matsala yanzu, ya ce in tura mai komai. Yanzu yanzu nan za mu kuza ne abin da ya kamata.
Kaga, tsaya. Wannan gadin da ka kira shi ne ya lalata mun komai nawa. Na gane muryarsa.
Wannan ɗan?
Yes.
Gos, ya kuke da wannan gaya? Mece ce alaka ka da shi?
Abokina ne.
Yawa, san da zuwa. Yawa, an zo lafiya. Bari in shiga musu magana.
Na Richard.
Ok, ya shigo, ya shigo.
Yawa, a ce ka ce.
Likita, ka ƙaraso?
Scene 28, master shot, take 1.
Action. Me yasa kuke so ku dinga ɗaga min hankali ne? Kuna yaye da ƙani ku dinga faɗa a kaina, ba fa na jin daɗin haka fa.
Gaskiya yaya, bai kamata kan.
Haba Lasiyo, ba haka ya kamata kai wannan da zafi ya kamata ka shigo dan Allah. Ka ɓata mana sin da Allah. Wai me ke damun ka ne? Haba dan Allah.
Sorry da Allah darakta. Gaskiya ba zan iya ba, a nema wani.
Za ka iya ba?
Me yake damun ka ne, Laziyo?
Gaskiya ina cikin damuwa. Ba zan iya aikin nan ba.
Saboda me?
Wato wannan sabon auren da na yi, muna samun matsala da matana, har tana ikirarin sai dai in sake ta.
Me ye matsalar da ke faruwa tsakaninku?
Ka san mata baya wuce su ce akan matsalan biyan buƙata.
Rashin biyan buƙata. Kai, amma dai kai ma dai wallahi. Shine baka taɓa magana ba ko da wasa? Baka da labarin Sassauci Islamic Medicine ne?
Sassauci kuma?
Lokaci.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka.
Kamar irin larura ta HIV, da kuma ulcer.
Istiminai
Duk ƙarfin cutar HIV, idan har ka zo gare mu muka baka magani, a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi, insha Allahu ka samu waraka.
Maganinmu na ulcer ana amfani da shi ne na tsawon sati 2 kuma a rabu da cutar ulcer duk ƙarfinsa da yardar Allah.
Al'umma da dama suna aikata istimina'i ba su san illolinsa ba. Istimina'i yakan jawo ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin mutum, yana taɓa masa ƙwaƙwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta Sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su, ka rabu da matsalar istimina'i gaba ɗaya, bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi.
Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Kwadebuwa.
Alhamdulillah, al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya, mun buɗe muku sabon rassanmu a cikin waɗannan ƙasashe.
Sassauci Islamic.
The number one
in the world.
Ko a ina kake faɗe ta, ka samu kima ko bayan ranka a furta. Wane ne, menene, yaushe ne, a ina ne, wane ne ɗan jarida, ɗan jarida.